Ke da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta dalla-dalla?
Maja baki.
Allah ya gata malam.
Muna gode wa Allah.
Sosai ko Allah ya
Mun kuma dawa wannan jami'a ta dalla dalla.
Sosai ko Allah ya
Inda muke tsaka da karatun kitabu siyasiya wa umurin mulki ha.
Haka yake, Allah ya gata malam.
Idan an yi karatu akan sha'anin demokradiyyar ƙasa.
Allah ya gata malam.
In an ci riba.
Faɗa, Allah ya gata Shi ma faɗa za mu yi, Allah ya To, Allah ya gata.
In an faɗi ma. Kafin mu shiga karatu. Akwai saƙon gaisuwa.
To.
Ga wani kansila na mazaɓar Yabo cikin jihar Sokoto.
Yabo. To.
Akwai kansila Abdulrahman Yabo.
To.
Shi ne ɗan autan kansilolin wannan makaranta.
Shi ne fa Allah.
Ya abin kirki da kuɗin ƙashin kansa muka samu labari.
Allah Allah ka
Ya gyara kwalbati. Aikin ƙaramar hukuma.
Shi raw material su wuce.
Su wuce. Mun gode masa.
Yawwa, Allah.
Akwai Yakubu Sale. Wannan masoyi ne.
To.
Matashi ne shi ma da ke bibiya.
Shi ma a Yaban ne?
A'a, shi wannan ko a ina jin Jigawa ne ma.
Yawwa.
Ko ba ka bane?
Yana dai bibiyan makaranta.
Masoyi ne.
Allah ga
Akwai Shamsu mai shadda. Je shadda su kawo min shadda. Irin ta jikinsa sai ya kawo min irin ta wata malamai.
Shi ne fa Allah.
Ni almajiri ne.
Baya so ka ratso ka zama.
To
Allah ga
wannan shadda irin wacce ta ita canca. Mun haɗu sai gaba iri ɗaya bace.
Allah ga malam.
To dukkaninsu masoya ne, muna godiya.
Allah ga malam.
Muna ina ne yanzu?
Ni ai ina da tambaya.
To,
wai me ake ciki ne a jam'iyyar nan ta Alifin?
Alifin?
Alifin, Allah ga malam.
Fi kana wuya?
Alkana Allah ga
Ai an gama ai. A an gama. An gama. Ba dan ba tsokana ba.
Allah ga malam.
Ai waya ai ya riga ya gama.
Waya ce dai?
Ah, an kulla waya.
Waya ta hawa.
Na gaya maka in kaga waya bai takarar gwamna ba fi jam'ita Alifu Kana wuya. Ina tabbatar maka idan shi ya fasa.
Hirin shi ce ba
In kana da buƙata alifin da buƙata alifin, ka je ka jona wayar ka a cikin wayar waya. Sai ka ja caji.
In ko kujerar waya kake nema, to nemo ta kujerar.
Nemo ta kujerar daban.
Wannan ta zama ta waya.
Wannan sai dan shi ya fasa.
Allah ga malam.
Na'am, jakatun.
Babun.
Ba na ko tantama.
Allah ga malam.
Wannan damma ta riga ta hau shi ma wannan da yake girgizawa.
Allah ga malam.
Na karɓe Na ma karɓe girgizawa.
Kwana biyu ma An karɓe ta kwana.
Shi Na karɓe girgizawa ta.
Shi kwamban a barsa. Ya je zaman sa.
Eh, zai zaman sa, na karɓe ba da yana ma na iya.
To kujerarsa ta makaranta ba.
Mu jakatu malam ce ga wani babi.
Allah ga Fi ara jami'ati dalla dalla haula kwaskwari matul constitution.
Ka san muna zaune maja baki.
Allah ga malam.
A rasa wanda za a tambaya ya me ra'ayin al'umma akan kwaskwarar kundin tsarin mulkin ƙasa.
Ga kuma makarantar dalla dalla.
Ga na zaune Ga kan wajen zama.
Ga malam.
Da sun to sun ɗunguma sun zo mu gaya musu.
Sosai kwa.
Ba sai kun yi kewaye kewaye To ai shine malam yace duk da dai ba tambaye shi ba.
Ba yawo za ku je ku yi ba. Eh, zai ce wani abu.
To littafin kitabu siyasiya ya zo da shi.
Allah ga
Yace ga wannan ra'ayi ne na wannan jami'a ta dalla dalla kan sha'anin yunkurin da ake na kwaskwarar kundin tsarin mulkin ƙasa.
Allah ga malam.
Jakatu.
Inna min ara ana wa ara iro material.
Daga cikin ra'ayin mu, in ji malam, da kuma ra'ayin waɗanda muke wakilta raw material.
Allah ga malam.
Mu kaɗai muke yi domin su.
Sosai kwa, Allah ga
To duk abin da muka faɗa ra'ayi.
Da yawo raw material.
Da yawo Ka tafi kana lalibe.
Allah ga malam. Allah ga wakilin raw material.
Wai wani honorable wane.
Allah ga Ko ka je ka kama hall guda ka ce wa zuwa baka Ga malam shi kaɗai a zaune a soransa.
Ko wani shugaban wata ƙungiya. A baka shawara. Ina nan. Ce to daga cikin ra'ayin shine malam zai karatu.
An tuwar gazu hukumatu intikabatil wilayatu.
Wannan ra'ayin makaranta farko shine ku wargaza wannan hukumar zaɓe mallakin jihohi.
To.
Munafuka ce.
Allah ga malam. Haka abin yake, Allah ga malam.
Kai yanzu kana gwamna.
Allah ga
A ce wannan hukuma kai kake da ruwa da tsaki ita, kai zaka naɗa shugaba, kai zaka ba da kuɗin tasarrafi.
Allah ga abin zaɓe ka kawo ɗan wanka, ka kawo ƙanin matarka.
Kuma a ce ba abin Kuma ka ce ba Ba su ba?
kuma su ce ba su ba. Ai fa Allah A Allah ga malam.
An isa? To wannan hukuma ta ƙanana ta jihohi munafuka ce, a wargaza ta.
To an Allah ga malam. Wa an tusassautu maratu hukumatu sugura.
Sannan abu na biyu mai muhimmanci shine a sassauta, a ba da yanci, a sakarwa ƙananan hukumomi mara.
Allah ga malam, tusassautu maratu.
Matahu.
Allah ga
Ya kasance suna iya mu'amala su samu yancin gashin kai.
Allah.
Dama can kundin tsarin mulkin ƙasa ya bata.
Allah.
Amma aka yi wakaci waƙa tashi.
Allah ga Allah ga
Eh, muramunu. Menene ne?
Caki ne fa na kuɗi kawai guda ɗaya.
Shine fa
daga ofishin babban akanta general na ƙasa.
Allah Allah ga
Ko kamar jihar nan da take da ƙananan hukumomi 44.
Allah ga malam.
To maimakon shi akanta general Ya caki ɗaya na jiha, ya kuma yi na ƙananan hukumomi guda 41.
Ya dunkulo.
Kaga zai ta rubutu har sau 40 da nawa?
Da huɗu.
Ko da huɗu.
Da huɗu.
Ko ba ka ne ba?
Haka yake.
To sai a dunkulo sama na jiha, ƙasa na ƙananan hukumomi.
Sai a ba da check ɗaya.
Kawai kuma shi gwamna.
Sai manya sai kawai su shiga duhu.
Wannan shine dangantaka, amma a kundin tsarin mulkin ƙasa Najeriya mun karanta don mun san birni, mun san ƙauye, ba a haɗe suke ba, a nan suka dunkula.
Allah gat malam.
Babu dalili a saki 'yancin ƙananan hukumomi.
A bar mara su su fitsari, Allah gat malam.
Wannan zai ba da gudunmawa ga raw material.
Allah gat malam.
Dan jakatun.
Wa an tukakkabu aydiyakum min al hukumatu shar'iyyati.
Akwai buƙatar mahukunta su kakkaɓe hannuwayensu daga barin shiga al'amuran shari'a.
Shi ne Allah gat malam.
Wannan hukuma ta shari'a, duk inda alkali yake kasance mai 'yanci.
Allah gat malam.
Amma alkali na hukunci, a nema waya da dare.
Allah gat Allah gat malam. Ko a turo mai.
In ba aka bai ji air brother transfer.
Shi ne Allah gat malam.
Me ake ci?
Yana cikin birni a ce a kai shi Warawa.
Ya kashi wani ba gwanda Wara ba.
Warawa, ko Kunci.
An kuntun warantin wara.
Ko Kunci.
Ko kuma kashi Kunci.
Shi ne Allah gat malam.
Haka kurin alkali ba zai shari'a Allah da Annabi ba.
Ko ka ji an ce
Dan kawai ruhin mu'amalarsa ina hannunka.
Allah gat malam.
Ta yaya mahukunta in ba su samu dama ba za a gera ƙasar Najeriya?
Subhanallah.
Ka ji wai yana shari'a shi zaɓe, gwamna yana cewa wannan magana an gama. A ina?
Yana ba da tabbas.
Ina ma tabbaci an gama da alkali an bashi umarni ko daga sama ko daga ƙasa. Ina aka taba haka? Nan siyasa wai na wai jabban kalam bayan ko fere alƙalamin bai iya
Allah gat bai iya ba, Allah gat malam. Bai iya fere, amma yana da alƙalamin ya bushe.
bai iya fere alƙalamin ba, Ya bushe.
Ka so na alƙali, Allah gat malam, da ya wata shari'a aka ce ya ƙi yayi, ya ƙi yayi, sai aka ce a mai da shi Kaltungo.
Wai ka Kaji ba.
Da ya tuna a hanya akwai mucizai, ya dawo ya ce yayi wannan shari'a, ya zartar da ita.
Tsakani da Allah, matsawar ana buƙatar wanyewa da dimokuraɗiyyar Najeriya lafiya, wajibi ne hukumar shari'a ta yi abin da ya dace, a yanka su ba su, wato ainihin a yanka musu 'yancin su, sarrafin su kada ya dawo ƙarƙashin gwamnati kowace
Allah ya gat malam. Wa an tudaidaitu bainal hukumati inda albashiyatu.
Wannan karatu sai a kitabu siyasiya.
Allah ga anan za a ji wannan, Allah gat malam.
Ba kowa ke bincike ba.
Anan za a ji wannan.
Mu dare muke batawa.
Allah gat malam.
Garin kaka, idan aka ce gwamnati tana da hankali akila, sai ta daidaita albashi na ma'aikatanta.
Allah gat Allah gat
Na yadda mun yi bincike mun gano a cikin al'umma karatu iri-iri ne.
Haka yake, Allah.
Akwai na ƙwarewa, misali likita, malamin makaranta.
Allah ga Allah ga Sosai kwa.
Wannan duk fagen ƙwarewa ne.
Allah ga
Amma idan ka ɗaɗɗauke fagagen ƙwarewa da ya kamata ka bambanta albashinsu tsakaninsu da wasunsu, to duk ragowar kai su bai ɗaya.
Allah ga Allah ga Su zama uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Amma garin gaga kana da digiri, ina da digiri, ba fagen ƙwarewa ba, ma'aikata ce ta bambanta, ka ninka nusu huɗu ko su uku.
Allah Allah Shi ne fa, Allah ga malam. Kuma da aiki ɗaya.
Aiki ɗaya zami, kuma aka yi maka musaya, watakila ma na waccan mai karɓar ɗan autan albashin ya mafi wannan ja a ƙwaƙwalwa.
Allah Allah ga malam.
Amma an kai shi wata ma'aikata, kundin ma kundin.
Allah Allah ga ɗebi da kanka.
Ko Ɗebi da kanka.
Allah.
Gaji an ce masinja ana bashi bonus miliyan 3 ɗoriya.
Direba ana bashi miliyan 5.
Miliyan 5. Wannan kuma, wannan fa ma'aikata ce ta gwamnati.
Eh, wannan ma ma'aikata ce.
Ta gwamnati. To idan ana buƙatar daidaito cikin al'amuran aiki, littafin kitabun siyasiya, ku daidaita su.
Ba abin da bai bari ba. Allah.
Babu laifi ku warware waɗannan masu fagagen ƙwarewa.
Allah ka tuma.
Yanzu malamin makaranta, baka taimake shi ba.
Allah ka Wallahi.
Baka yara ba.
Wallahi Allah ka
Wani ce wai ka je ka koyarwa
kafin ka samu abin yi.
To wannan ba shi da ra'ayi, me zai koya wa ɗanka? Me zai koyar? Muna buƙatar ƙwararru waɗanda suka yi karatun NCE, suke da kishi.
Allah ya tuma.
Tun daga watakila ajin sakandare ma layin da suka ɗauko kenan.
Allah ya
Sannan suka tafi manyan jami'u, suka karatu wannan ƙarancin wannan ilimin.
Allah ya
Ya za su yi su kai sako, su kai ilimi? Shin niyyarsa ce, buƙatarsa ce?
Duk ku nemo irin wannan, wa'annan ƙwararru ne.
Allah
Babu laifi ka bunƙasa fage na malanta.
Allah ga Allah ga wala.
Haka ake.
Allah ga Wani abun fa sai kai, Allah ga Sai fa kai, Allah ga mala.
To wannan littafin shi kaɗai yake wannan binciken. Ko shi mai ƙasar ba lalle ya je gurin ba.
Allah ga Allah ga mala.
Ja karatu.
Wa ba da zalika.
Malam ya ce baya ga wannan.
Iza nazarna ila zalika cikumurdiyatu min Nnamdi Kanu wa jama'atihi IPOB.
Kaji ba.
A ka zo nan kenan. Allah ga Allah ga malam.
To shi littafin ya bar wuri. Malam ya ce idan muka yi nazari dangane da wannan cikumur ɗa kwam gaba kwam baya daga shi wannan taliki Nnamdi Kanu, wannan mutum ko Tarihi ya nuna ko scout bai ba.
Min Nnamdi Kanu wa jama'atihi IPOB. Allah ga malam.
Ko Bai yi Red Cross ba.
Haka yake. Bai yi ba, Allah ga
Ko ba ka wani ba, balle a ce yayi jundun lahi.
Bai yi ba.
Ya yi jundun lahi.
Bai mai na me ya gama shi da ita?
To kaga duk wannan abubuwa bai yi su ba na koyar tarbiyya ko kaka a matakin farko.
Allah ga Allah ga Haka yake.
Kaga ka nan. Malam ya ce idan ya waiwai dangane da wannan cikumar da take faruwa dangane da shi wannan taliki Nnamdi Kanu da kuma al'ummarsa cikin bukatarsa.
Allah ga malam.
Zakatun.
Inna ra'ayil jami'ati.
Ra'ayin wannan jami'a, in ji ta dalla dalla, in ji malam, dangane da wannan abu da ke faruwa a wancan yanki.
Huwa su'alun wahidun.
Kawai tambaya ce ƙwaya ɗaya rakkin.
Ɗaya ta lalata.
In an ba mu amsar ta, mun gamsu.
Shikenan. Hal hunaka shay'un wahidin yu'agazuna jihatina bihi?
To ga tambayan nan malam yake faɗa, ya ce daga wancan lardi na Nnamdi Kanu yana so, malam ya ce yana so a gaya masa abu ƙwaya ɗaya rakkin rak wanda dole al'ummar lardin nan na arewa ba za su iya rayuwa ba sai da shi, abu ɗaya rakkin.
Allah ka tuwala. Na Wai wai wai.
Shi kan shi man fetur ɗin ai ɗan tsibiri gare su.
Allah ka tuwala. Eh, dan wani wanki ne kawai a wata 'yar jiha ƙwaya ɗaya.
Mafiya yawan gaba ɗayansu ba su da man. Shi kanshi wannan man tsohon yayi ne a duniya.
An gama da shi, gas ake ma yayi yanzu.
Yanzu mai gas, an ci gaban da ba a buƙatar wannan man.
Ai da gas da uranium, Allah ka tuwala.
Ka gani? To saboda haka shine malai tambaya ce, me abu ɗaya rakkin rak wanda dole ne sai al'umma arewa sun amfani da shi za su iya rayuwa?
Wato kamar misali, kaga ai mu muna da tattasai.
Kafin sannan, Madanyan wani.
Muna da tumatir. Muna da albasa.
Madamin wani.
Allah ga
Idan babu kana so, ina son zan je gurin.
Allah ga
Amma tambayar ya take? Ja karatu.
Allah ya gat malam.
Na.
Izil jawabi bila.
Idan amsar wannan tambaya babu abu ɗaya, Ya rarrabu.
Fayurarrabu.
A rabu kurum.
Fayurarrabu, Allah ga Eh, kawai.
Ya rarrabu. Daga majami'at dalla dalla madadin raw material ɗin arewacin Najeriya, idan babu wani abu ƙwaya ɗaya rakin da sai da shi za mu rayu daga arewa a madadin raw material, ɗaliban an yi rarrabu.
To an yi rarrabu. A rarrabu.
A rabu kurum.
Allah ga tuwala.
Me yana ciki?
Allah ga tuwala. Za mu yi ma mu san kanmu.
Majabakin lazina amanu, da za su shugabanninmu za su gane me za ka ɗauki saniya mai rai ka kai ta gurin Me zafi?
Allah. Shi ne. Ali da fallan.
Kai saniya gwangwani.
Allah ga tuwala.
Abin gasa kasuwanci.
Allah ga tuwala. Allah.
Mun san birni, mun san economy, mun san ya ake tsara kasuwanci ya ci gaba.
Allah ga tuwala.
Ka yi gandar gwangwani.
Allah ga tuwala.
Kai tantakwashin gwangwani.
Allah ga tuwala.
Shi kan shi kitsan da ake yankewa, kai kayan cikin ma kai na gwangwani.
Allah ga tuwala.
Sai dai su yi oda.
Kana nan a zuni.
Sai dai su yi oda. Kashin maɓangaren tantakwashi darajarsa daban.
Allah ga tuwala. Yau har da tsinka yawo.
Allah ga Ba su wani ne.
Har da tsinka yawo. Allah ga tuwala.
Kula da saniya, dawo da ita martabata saniya ta zama abin da ta zama, ta shiga gwangwani kamar yadda suke sako sadin.
Allah ga tuwala.
Kai ma sai ka yi saniyar gwangwani.
Allah ga tuwala.
Ba su ne ba.
Haka yake, Allah.
Wannan albasa da kake Albasa girmama ta.
Allah ga tuwala. Allah ga tuwala.
Sai a supermarket.
Ka matse ruwanta a kwalba, Allah ga Allah ga tuwala.
Ka ai oda. An wani.
Allah ga tuwala.
Saboda haka in dai babu abu ɗaya rakin kuma jamin gurin nan.
Allah ga malam. Yace iza, ya ce hal hunaka shay'un wahidun yu'agazuna jihatina bihi?
In akwai abu guda ɗaya da ba za mu rayu ba suke agaza mana sai da shi za mu rayu, To ya rarrabu.
To fa yurarrabu.
In dai babu ƙwaya ɗaya, in wannan amsa babu, to matsawar babu, to yi rarrabu.
Allah.
A rabu kurum. Me a ciki ne?
Walakin bi kash.
Kash.
Allah ga Eh, fala yastadiu an yurarrabu.
Sai dai mahukunta. Ba za su so ba, ba za su mu talakawa mun shirya, amma mahukunta ba za su iya ba.
Li ajalil hawa.
Sakamakon san zuciyoyinsu.
Shi ne fa Allah ga tuwala.
In sun shirya.
Allah ga mu ma mun shirya.
Mu raw material, wani gori, wani zagi, wani cin zarafi, wani ta'adi, wata barna.
Allah ga malam.
Duk a yanke. Menene a ciki?
Allah ga malam.
Me suke da shi? Me muke da shi?
Kowa ya tafiya sa gidansu.
Wani ai ga zaka lafta haraji ba.
Allah ga malam.
Kuma a yi shawara, yanzu akwai wasu kabilan Nnamdi Kanu da suke yankin nan da za su so Da za su so koma can.
cikin damuwa. Ina fa, Allah ga malam. Kaga dai ga yalwar ƙasa, Allah ga malam.
Ga arziki.
Ga arziki, Allah.
Banda anan mutanen kirki.
Allah ka
Muna yaba muku, a ci gaba da zama lafiya.
Yau Allah ga malam. A zauna kowa lafiya.
A zauna kurum, ba al'adunmu ɗaya ba, ba tunaninmu ɗaya ba, ba fasahanmu ɗaya ba. Inda muke duba daban, inda suke duba daban.
Sai kuwa.
Wannan inda muke duba shi ya gaya mana cewar mu zauna da kowa lafiya.
Sosai kuwa. Kowa ɗan uwanmu ne.
Ba mu da ƙyashi, ba hasada.
Kowa ɗan uwanmu.
Ja karatu.
Allah ya gadi malam. Su'alun.
Malam ya ce ga tambaya zai koma.
Ayyu hawal hukumati.
Menene waɗannan soye-soyen san zuciyar waɗannan shugabanni?
To fa shine kuma, Allah ya gadi malam.
Ina shakka wani.
Allah ya gadi malam. A tashi haka, Allah ya gadi malam. A tashi.
Muna tambaya.
A tashi haka.
Wataƙila ɗalibai su ce, to malam ya ce san zuciyar shugabanni ne zai sa ba za a rarraba wannan lardi ba. Mu mun shirya.
Allah ya gadi malam.
To menene san zuciyar tasu?
Allah ya gadi malam. A dai bari sai nan.
Wannan gaba nake kira ga raw material, kuma ku turo mana saƙonan ku cikin fahimtar da Allah ya baku ta sauye-sauyen san zuciyar shugabannin da ba za su yadda musa kowa ya samu yancin ba.
Allah ya gadi malam. Shi ne fa, Allah ya gadi malam.
Amma dai kafin ku turo a wannan gaba, muna sauraron ku, amma muke cewa Allahumma ajanna min corona.
Amin. Amin, Allah ya gadi malam.
Warzuquna wad was sayyara wal aulad.
Amin, amin. Amin.
Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko